Akan So, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 27. Yayin da littafin da gabata, littafi na 26, mun dakata ne daidai inda da gudu ya karasa wajen shagon, ya siyo biro da littafi, ya yagi takarda, ya rubuta mata namba ɗin wayar shi, sannan ya dawo. Mika mata yayi ta karɓa, ya kalle ta sosai cikin fuska ya ce, "Ban damu da ko ɗan waye ba, ko waye shi, in ya taɓa ki ki kira ni." Kai ta ɗaga mishi, da ƙyar ya iya juyawa ba tare da ya sake ce mata komai ba, saboda in har zai tsaya ya ƙara ganin wannan kwanciyar jinin a fuskarta, za a iya samun matsala. A littafin da gabata, masaurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Sunana Abubakar Sadiq da Mujuwan mai karanto muku. Littafin ya samu rubutu ne daga Lubuna Safiya. Ganin ya dawo da wuri ne ya sa shi son surprising Nuriya, ya je ya ɗauko ta a salon. Ya hango ta tsaye da wani da bai san ko waye shi ba. Wani irin duhu duhun kishi ya bi lulluɓe shi. Nuriya tashi ce shi kaɗai, bata da kowa. Yana cikin mota ya ga wancan ya wuce. Ita kuma ta ƙarasa bakin titi, ta tare Nafe ta shiga. Jan motar yayi da gudun gaske wuce. Shiryawa take, maganganun Abba na mata yawa a kunya. "Kina son saka yaran nan fa a ranki. In ma muna ran shi ai da ya waiwaye mu. Kin san fa ba zan iya hana ki idan kina son zuwa ki ce. Allah shi kyauta." Sauke numfashi ta saka hijab ɗinta. Hanif ta kira a waya, ringing da farko ya ɗaga haɗi da yin sallama. Ta amsa mishi ta ɗora da, "Hanif, ka sake faɗa mun adres ɗin gidan Fuad, yanzu nan zan tafi." "Bana da wani aiki sosai mamma, ki jira ne kawai sai yanzu kai ki." Ta amsa da, "To shikenan, Allah ya kawo ka." Ta kashe wayar bayan ya amsa da amin, ta zauna tana jiran shi. Lukman na zuwa ofis ya kira Hamza a waya dan Hanif ya faɗa mishi duk me ya faru. "Hello," Hamza ya faɗa ta ɗaya ɓangaren. "Hamza, ya gida da iyali, duka suna lafiya?" "Alhamdulillah, ya naka?" "Duk suna lafiya. Dama abun nan ne da kake tura min, ban samu na kira ka ba sai yau ko?" Da hanzari Hamzan ya ce, "Wallahi abun yana raina, ina son ka tabbatar mun ne tukunna." Dan gyaran zama Lukman in ya kamun ya ce, "Yar shi ce da gaske Hamza, yanzu haka magana da muke yi ma yana gari." Yana jin numfashin da Hamzan din ya ja kamun ya ce, "Kai, akwai damuwa, ni ta yadda ma zan faɗa ma Husaina ne matsalar, na fi so ta ji daga wajena." Yar dariya Lukman yayi, "Rigimar Husaina da Fuad bambancin su kaɗan ne. Kun fi kusa dama, abin da zan faɗa maka kenan." Sake sauƙi numfashi Hamzan ya ce, "To ba damuwa, na gode." Wayar ya ajiye, shi kanshi ma in ban da ganin yarinyar nan da ya ba hankalin shi ba wani kwanciya yayi ba. Wasu 'yan ayyuka ne ya karasa da suke a gaban shi, sannan ya tashi ya je ya yi report cewar baya jin daɗi, zai tafi gida. Hanif ya kira yake faɗa masa shi ma yanzu haka ya ɗauko mamma gidan za su je. Suka tsayar da magana cewa kawai su haɗu a can ɗin. Tun da safe yana yin sallar asuba ya dawo, bai ce masa fiye komai ba, ya ɗauki makullin motarta da yake ajiye a gefe. Hotel ɗin ya koma, ya wanka, ya saka kaya, ko awa ɗaya bai yi ba ya gama komai ya fito. Rasa ma me zai siya wa Nana yayi, hakan ya sa shi siyo mata gasasshiyar kaza da fresh milk da alƙawarin zai tambaye ta mai tafi so a duniya. Hakan kawai ya wani tokare masa a wuya, yar shi bai san me ma tafi so ba, kawai dan Safiya ta ɓoye mishi ita duk shekarun nan. Haka ya koma asibitin da sake-sake da yawa a zuciyar shi. Doctor ɗin Nana ya samu ta zo, ta ce musu za ta duba wasu marasa lafiyan kamun. Za ta yi magana ne da su nan da awa ɗaya. Safiya ta yi mata godiya ta fice. Idanuwan Fuad ya sauka kan Safiya haɗi da faɗin, "Ba ta da shi. Da tashi ba har yanzu?" Kai ta ɗaga mishi ta amsa tambayar shi da kai ɗin. Alluran da aka yi mata ne, za ta tashi insha Allah in alluran ya sauka. Waje ya samu ya zauna, ya aje ledojin da ke hannun shi. Ya zuba mana na idanuwa. Safiya bata san lokacin da ta tsinci kanta da ce mishi, "Ka karya?" Kai ya girgiza mata alamar a'a kamun ya ce, "Bana jin yunwa ko kaɗan." Lumshe idanuwa ta yi ta ware su akan fuskar shi da take kan Nana, kaman kallo da yake mata ne zai sa ta buɗe ido, ta ce, "In har kana son kula da ita, kana buƙatar lafiyarka, ka ci wani abu saboda ita." Kai ya girgiza mata, kan shi ciwo yake mishi, baya son cin komai. Bata bi mata kan shi ba, haka ta zuciyarsa da ke son ji mata ja mata matsala. Tea ta haɗa mishi mai kyau da kauri, ta miƙa tsam ta je ta ajiye a gaban shi, ta koma ta zauna, binta yi da kallo, sannan ya maida hankalin shi kan cup ɗin. Ya ɗauka ya soma karɓa a hankali, ɗakin shiru kamun nan wayar Sofi ta ɗauki ringing. Yana kallon ta ta ɗaga haɗi da yin sallama. "Wallahi ba ma gida, muna asibiti in." Shiru ya ji ta yi kamun nan ta sake cewa, "Eh shi. To ba damuwa, Allah ya kawo ku." Ta sauke wayar ta kalli Fuad da ya zuba mata idanuwa, duk da dai bai tambaya ba, ta san ba bayani yake jira ta yi mishi. Mamma da su Hanim ne suna hanya. Lumshe idanuwa faɗin ya yana ajiye cup ɗin tea ɗin gefe haɗe da faɗin, "Fuck." Kallon shi kawai Safiyan take yi, tana jin wani sabon mamaki na kama ta. "What?" Ta kira a hankali. Kallonta yana ɗaga giran shi duka biyu.
Kar ka ce min su ma. Kasa ƙarasa tambayar ta yi dan bata ma san ta ina za ta fara ba. Ya fahimci so take ta ji in har su ma ya bari duk shekarun nan ma bai je inda suke ba. Cike da takaici ya ce, "Me kike tsammani? Ba kwa son gani na ku dukanku." Dafe kai tai tana sallati a ranta. Tun zuwan Hanif ta karanci hakan, ta dai ki yarda ne kawai da zarginta sai yanzu. To me na damuwa tun da ma ba kowa na shi bari ba? Har yan uwan shi, dan ita ya barta ba tare da juyowa ya juyo ba, to sai me? Tun da har ya ma iyayensa da yan uwansa. Bata ji komai game da shi ba sai kuɗin da yake turawa account ɗinta lokaci zuwa lokaci, wanda tunda ta samu aiki bata ƙara taɓawa ba sai da Nanan ta soma rashin lafiya. Ta wani fannin kuma Fuad ya ji daɗi sosai saboda tun jiya su yake buƙata. Shi bai ma san kalar wannan tashin hankalin da yake ciki ba. Daurewa kawai yake yana dannewa a zuciyar shi. Ƙarin abin da ya fi Sufi ta ce mishi wai akwai hope. Suna nan zaune Dr. Jana ta leko ta ce su bi ta a ofis. Ganin Safiyan ta wuce ya sa shi miƙewa haɗi da faɗin, "Ita kaɗai za mu bari?" Ya ƙarasa magana yana kallon Nana. Dr. Jana ta yi murmushi ta ce mishi, "Kar ka damu, ba za ta farka ba yanzu." Shikenan, duk da haka dai baya son barin wajen Nana ko da na minti 5 ne. A haka ya bi su har ofis ɗin Dr. Jana. Suna zama ya kalle ta ce, "Ba na son all nasihar nan da dogon zance, kawai ki faɗa min abin da ake buƙatar yi, ko ma menene shi ki faɗa min." Kallon Safiya ta yi don ta ɗaga mata kai alamar dai babu damuwa, kawai dai ta yi mishi magana. Cikin natsuwa take mishi bayani da kuma stage ɗin da cutar Nana ta kai, ji yake ma har wani zafi-zafi jikin shi yake mishi. Cikin natsuwa take mishi bayani da kuma stage ɗin da cutar Nana ta kai, ji yake kamar ma wani zafi-zafi jikin shi yake mishi. Baya son bayanin nan. Muryar shi can ƙasa ya katse Dr. Jana da faɗin, "Domin febo, mu je wajen maganar solution kawai." Ɗauki ajiyar zuciya Dr. Jana ta yi sannan ta ce, "Hematopoietic stem cell transplantation, HSCT, sai dai yana da haɗarin gaske ga wanda zai yi donating ɗin. Sannan a stage ɗin." Hannu ya ɗaga mata haɗi da faɗin, "Kawai dai a yi koma menene da ake da buƙata. Saboda haka ko me kuke son cirewa a jikina ku cire. Kawai dai ta warke shine buƙatata." Kallon shi Safiya ke yi, zuciyarta na wani irin yawatawa. Komai nata kwance mata yi, bata taɓa zaton Fuad zai damu ba ma da har zai baro duk inda ya tafi ya zo. Da ya zo bata taɓa zaton ma zai kalli Nana ba, ballantana ma ta yi tunanin ma zai ba da wani haɗin kai. Muryar Dr. Jana ta katse ta da faɗin, "Za mu je da kai yanzu. Za a yi running wasu test mu gani ko za su zama match." Ba wani ɓata lokaci Fuad ya bi Dr. Jana suka bar Safiya nan da mamaki matuƙa fuskarta da zuciyarta duka. Tana sake jin yanayin nan na jiya da ke goge mata tsanar shi a wasu ɓangarori da ta adana na zuciyarta. Mikewa ta yi ta fito daga ofis ɗin kenan wayarta ta kama ringing. Tana dubawa ta ga Hanif ne. Fita ta yi waje ba tare da ta yi picking ba don ta san sun iso ne shi yasa ma suke kiranta. A waje ta gansu su uku duka, Mumma da Hanif da Lukman. Da fara fuskarta ta karasa inda suke da gaishe da su. Mumma ta amsa da, "Safiya, dama kina nan?" Shiru Safiya ta yi tana sadda kanta ƙasa, sai yanzu ma take ganin rashin kyautar abin da ta yi. Ko ai ko babu komai Mumma ta nuna mata ƙauna da karamci. Amma a lokacin ba ta son ganin su Fuad ne, gaba ɗaya laifin Fuad ya shafe su. Tuna hakan kawai ta ji tsanar shi na sake da mata. Dafa ta Mamma ta ce, "Abin da ya wuce ya riga da ya wuce, mu je in ga jikata ko?" Babu musu ta yi gaba suna binta a baya har ɗakin da Nanan take. Mamma ta zauna zuru tana kallon Nana da yanda kamanninsu suka ɓaci da Fuad. Ta rasa ma me za ta ce, addu'a ta yi ta mata, miƙewa ta yi ta kalli Hanif ɗin ta ce, "Hanif, kamar yadda ni gida, mun dawo anjima." Ta ƙarasa muryar ta na rawa don ganin Nana ya karya mata zuciya sosai, ga kewar dan nata da ya biya addabe ta ita ma. Lukman ne ya ce, "Ina Fuad ɗin?" Sannan ya zo mamma da ta tambaya. Suka zuba mata idanuwa su duka ukun ɗin suna jiran amsanta. "Yana waje." Bata ƙarasa ba ya turo ƙofar da sallama. Idanuwan shi suka tsaya kan mamma da ita ma ta zuba mishi ido tana kallon sa. Wata iriyar kewata da muryarta kawai da yake ji lokaci lokaci bata cika mishi ta taso ba. Wani irin abu yake ji da bai ma taɓa kalmomi ma ba za a iya ɗaurawa da su ba. A hankali kafaɗar shi ke takawa, kafarsa ke takawa har ya ƙarasa inda take. Hannuwanta ya kama ya dumtse cikin nashi, ya kasa magana saboda yadda yake jin wani abu na shaƙe mishi wuya tamkar an ɗaure. "Fuad," Mamma ta furta a hankali tana jin yadda wasu hawaye ke taruwa a idanuwanta. Ya ƙara girma ya zama babban mutum. Hannunta ya kai bakin shi ya sumbata, har a lokacin ya yi Ya gagara ƙarasa magana, sai dai idanuwansa da ke faɗa mata yadda yake kewarta, yadda rashin ta ya fi taɓa shi fiye ma da na komai. Idanuwan shi duka suka bar fuskar ta zuwa cikin ɗakin. Hanif ya gani tsaye ya jingina da bango yana kallon shi. Wani irin dukawa zuciyar Fuad take yi, hannuwan Moma ya saki ya taka kafafuwan shi kamar an yi su da dutse saboda nauyin da suka yi masa. Gaban Hanif ya karasa, duk yadda yake gaya ma kanshi bai yi kewar dan uwan shi ba, to ya a yanzu ya karyatu. Kau da kai Hanif ɗin ya gefe, Fuad ɗin ya matsa inda ya mayar da fuskar shi. Ya sake kauda ta gefe alamar ma baya son ganin shi. "Hanif," ya faɗa kamar ma zai kuka. Sai lokacin ya ware idanuwan shi kan Fuad ɗin, yana neman duk wani haushin shi da yake ji yana rasawa. Hannuwan shi ya kai ya kama kunnuwan shi yanda yakan yi in suna yara sosai, ya ma Hanif ɗin laifin. Ganin ya yi ƙasa yana shirin tsugunawa ya sa Hanif ɗin saurin ɗago shi. Ai da sauri Fuad ya kalle shi. "Please, please," ya faɗa da take da take tattare da wata iriyar ƙauna da ban haƙuri da yake har ran shi. Hugging ɗin shi Hanif ɗin yayi suna sake ajiyar zuciya a tare. Lukman kallon su yake yanzu, ya tabbatar ko ɗan uwan shi da suka haɗa jini iya ƙaunar da zai mishi kenan. Ba kaɗan ya kewar abokantakar su ba da ƙaunar su. Ƙarasarwa ya kusa da Lukman ɗin da wannan murmushi yana ɗaga mishi gira duka biyu. Wani irin naushi Lukman ya kai mishi ya tare da hannu. Ya rufe hannuwa ya shiga yana dukan fuska. Yana ta dakuna fuskansa. Wannan na rashin bawa kowa zaɓi ne. Hanif ne ya fara dariya kamun nan Fuad ɗin, sannan Lukman. Ba ƙaramar kewarsa suka yi ba gabaki ɗayansu. Murya na rawa ya ce, Kun cika son kanku, shine ko sau ɗaya ba ku taɓa kirana ba." Wannan karan har Hanif ne ya taho da niyyar kawo ma Fuad ɗin naushi, ya ruga ya ɓoye a bayan Mamma. Girgiza kai ta ce, "Ku ƙyale mun yaro mana." Zama suka yi su dukansu, sai yanzu ma yake jin shi wani iri, kamar an rage mishi wani irin nauyi a zuciyarsa haka yake ji. Fada musu yake Nana za ta ji sauƙi don doctor ta ce mishi jibi za su dawo su karɓi result ɗin. Safiya dai na gefe tana kallon su. Karo na farko tun da Nanan ta fara rashin lafiya da bata ji ba ita kaɗai. Hamdala take a zuciyarta, muryar Nana suka ji ta ce, "Mommy." Gabaki ɗayansu suka tashi suka zagaye ta, ɗaya bayan ɗaya take kallon su. Hanif ta yi ma murmushi nan nata, "Na san ka." Dariya Hanif yayi, ya ja mata hanci a hankali. "Iye, ashe kina gane mutane haka. Kin san sunana?" Kai ta ɗan girgiza. "Uncle Hanif." Ya kalli Lukman da ke gefe ya ce, "Wannan kuma Uncle Lukman." Wani jejin sound faɗin yayi da ya sa Hanif hararan shi. Ta yaya ma za a ce Fuad na da yarinya baya shi kaɗai, shi kanshi yarinta na cin shi. Kallon Hanif mamma ta ce, "Kanku kawai kuka sani ko?" Dariya suka yi. Nana na kallon mamma ta ce, "Granny." Fuad yayi dariya haɗi da faɗin, "Mamma an tsufa fa, kin ga ta gane ke, babu wani ma introduction." Safiya bata san lokacin da ta hawaye suka zubo mata ba. Ta yi kuskure sosai da ta ɓoye musu Nana a rayuwa. Jibiyan da suke nuna mata ƙauna kamar masu zo karɓa mata ciwon da ke jikinta. Son kanta ne yasa ta ma ɓoye musu ita, haka ta sa. Ca suka yi za su tafi da alƙawarin za su dawo da yamma in ba a sallame su ba. In an sallame su za su zo har gida. Iya ƙofa Fuad ya raka su don yadda Nanan ta farka baya jin ma zai iya matsawa ko ina. Safiya ce ta tafi ta raka su har waje. Fuad ya koma gefen Nana ya zauna yana ce mata, "Sannu. Ban san me kike so ba, ina son saya miki ɗazun da na fita." Dariya na ta yi da ta je har sautinta har zuciyar shi. "Ni komai ina ce fa, ka ban labari kawai." Ya ɗan yi shiru kamar yana tunanin kamun ya ce, "Wani iri?" Yadda ta daƙuna fuska ya ji zuciyar shi har wani tsalle-tsalle take masa. She is so damn cute. Ya faɗa ne a zuciyar shi kamar Nanan ta ce, "Kowanne iri, about you and more." Ware idanuwan shi ya sannan ya yi ƙasa da muryar sai ce, "Amma sirri ne fa." Dariya ta sake ta miƙa mishi ƙaramin yatsan ta haɗe da faɗin, "Ba zan faɗi mata ba, I promise." Dariya suka yi su duka suka ji Safiya ta turo ƙofa. Su dukansu suka ware idanunsu akan ta iri ɗaya. Haɗe fuska ta, "Gulma ta kuke ko?" Kallon juna suka yi sannan suka girgiza kai. Wani irin sama ta ji numfashinta yayi. Komai nasu iri ɗaya ne. Ƙarasawa ta yi tana zauna, ta zauna daga bayan gefen gado. Ta sumbaci goshin Nana. Dariya Nanan ta yi kaɗan don ta san so take ta ji koda da zazzaɓi a jikinta. "Za ki ci wani abu ne?" Kai Nanan ta ɗaga mata alamar eh, ta ɗora da faɗin, "Na gaji sosai. Ina Anty Jana? Mu tafi gida." Kai Safiya ta girgiza mata tana haɗe rai. Fuad ya kalle ta ya ce, "Wace ce Anty Jana?" A dake Safiya ta amsa mishi da doctor ɗinta. Miƙewa Fuad ɗin ya har ya kai ƙofa Safiya ta ce, "Ina za ka?"
Kallon ta da yake fassara da gaske tambayar kike, kamun ya ce, "Baki ji me na ta ce bane? Gida take son zuwa." Da mamaki Safiya ta ce, "Sai kuma aka ce ma abin da take so shi za a yi mata? In lokacin yayi za su sallame ta ai, rigima ce kawai." Taɓe baki ya alamar wannan ma bai dame shi ba. Gida take son zuwa, ban damu ba, ko da hakan na nufin a kwashi duk abin da ke cikin asibitin nan zuwa gida ne. Bai jira me za ta ce ba ya fice abun shi. Nana ta yi mata wani murmushi har haƙoranta suka fito haɗi da faɗin, "I love him." Hararar shi Safiya ta yi. Da sallama ya turo ƙofar yana shiga ɗakin, gefen gadon Nana ya zauna, idanuwan nan nata ta ware kan fuskar shi. Ya yi mata murmushi haɗi da faɗin, "Ruwan nan kawai zai ƙare mu tafi gida ko?" Safiya da ke gefe ta ja numfashi tare da cewa, "Me ka je kai?" Cikin fuska ya kalle ta. Ya wani nare-nare da idanuwa, "Ni kan me zan yi? Roƙonta ne kawai." Ta bi baki Safiya ta yi don ta san roƙo yana ƙarshen littafin Fuad da ba kowane ne yake gani ba. Da fara'a Nana ta ce, "Thank you mo." Da confusion yake kallonta. M. Ya maimaita da alamar tambaya. Puppy eyes nata tana faɗin, "Oh, oh, oh." Ɗaga mata gira faɗin yana ɗan dakuna fuska alamar ma ita yake jira ta yi masa bayani. Kallon Safiya ta yi ta ɗan ɗaga mata kafaɗa da ke nufin ita ta fara sai ta ƙara shi. Sauƙi numfashi na nan ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Momi ta faɗa mun kana Stones da an. Ana kiranka da Moa. Ina tsoron kar in yi claiming wani dangantaka tsakaninmu ka ƙi dawowa. Shi ne nake kiranka M, M ko da yaushe." Wani abu ya ji ya yi squeezing a ƙirjin shi. Safiya ya zuba ma idanuwa yana tunanin me ma abin da ta gaya ma Nana da zai saka ta wannan tunanin. Tambayar shi take karanta cikin idanuwan shi ba tare da ya furta ba. Haɗe fuska ta idan ba ta son me yake ba ta san me yake nufi da ita ba bayan ya watsar da ita tsawon shekarun nan. Tun dawowar shi Safiyan ke bata mishi rai, kamar duk tsawon shekarun nan da ta ja mishi nisanta da ita bai ishe shi ba. Sai ta ƙara da saka ma 'yar shi ma wannan tunanin. Ai bai san lokacin da ya ce, "Shekaran ta nawa?" Yana jin wani zafi a ƙirjin shi ba tare da fahimtar dalilin tambayar shi ba Safiya ta ce, "11." Lumshe idanuwa Fuad ɗin yayi yana dafe goshin shi da yake jin wasu abubuwa na mishi yawo. Shekaru 11 na rayuwar Nana ya rasa. Lallai kan. Miƙewa yana son fita ya ɗan sha iska kamun ya faɗi wata maganar da baya so Nana ta ji. Ji yayi ma an riƙo hannun shi. Juyowa ya kalli Nana da idanuwan da suka yi cike da hawaye. Girgiza mishi kai take. "I am sorry na kira ka M. Ban san wani suna kake so ba, please kar ka tafi." Wani irin rauni zuciyar shi ta yi. Numfashi yake fitarwa da sauri-sauri saboda yadda yake jin gara ma a ce asibitin nan ne ya baje da hawayen da ke cikin idanuwan Nana. Ai da sauri ya samu waje gefen ta ya zauna, hannuwan shi yasa ya tallafi fuskarta, muryar shi a dakushe ce, "Babu inda zani princess, ina nan tare da ke." Safiya, ta faɗi. Alamar ma bata kama zancen ba, yana jin ta hakan kuma ya mishi ciwo ba kaɗan ba. Zai sauke mata in ba sa a gaban Nana, dan dai ba zai iya yin komai wanda Nana ranta zai ɓaci ba. Zai iya ɗaukar duk rashin kunyarta da ta koya yanzu, ban da gaban Nana. Ƙarshen abin da zai so shine ta sa ma 'yar shi a yi mishi wani kallo na daban. Ko ta sa 'yar shin ko kuma wani. Miƙewa Safiyan ta yi ta fice tana ɗan dokar ƙofar da ƙarfi. Ya bi ta da kallo kamun ya mayar da kallon shi kan Nana da ta yi murmushi ta ce, "Kar ka damu, na yarda da kai." Ware idanuwa ya kamun nan ya yi dariya. "She is smart," ya faɗa cikin zuciyar shi kamun ya ce wani abu. Nana ta ce, "Za ka zauna da mu?" Dariya yi, "Kina son momin ki ta yanka ni?" Dariya take sosai, inda rayuwa za ta tsaya a haka zai iya cewa farin ciki da ta miƙo mishi mai ɗorewa ne har ƙarshen rayuwarsu. Dr. Jana tana hango Safiya ta ƙarasa wajen ta haɗi da faɗin, "Na so mu riƙe Nana sai zuwa gobe, ba zan iya masifar babanta ba." Sauki ajiyar zuciya Safiya ta yi, "Don Allah ki haƙuri." Murmushi Dr. Jana ta yi mata haɗi da faɗin, "Kar ki damu, ko zazzaɓi kika ji jikinta ku dawo. Abun na spreading da saura da fiye ma da yadda muke zato." Wasu hawaye suka ciko idanuwan Safiya, addu'a take Allah ya sa Fuad ya zo daidai da abin da ake da buƙata. Dafa mata kafaɗa Dr. Jana ta yi sannan ta wuce. Mayafinta ta janyo tana goge idanuwanta sannan ta wuce ta koma. Zaune ta same su Fuad yana ba Nana labari. Kallon shi take ta ma kasa natsuwa da shi. Tana tsoron kar tarihi ya ƙara maimaita kanshi. Wata zuciya ta ce ko ma menene ya zo ai. Kuma yana nan yana son taimaka ma Nana. Za ta yi focusing akan wannan kawai, za ta danne son shaƙe-shaƙen shaƙe shin Da ke taso mata. Za ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da ya faru tsakaninsu inda yake duk shekarun nan. Gyara zama ta tana kallon su da yanda suka yi mata kama ba 'yar kaɗan ba. Ko mintuna 10 ba a yi ba, ruwan da ke jikin Nana ya ƙarasa ƙarewa. Tasowa Safiyan ta yi ta kashe a tsorace. Faɗin ya kalle ta. "Me kika yi?" "No, kirawo dokta su zo a cire mata." Kallon da gaske kake Safiya ta yi mishi kamun nan ta koma kan abin da take ƙoƙarin yi. Miƙewa a da ke faɗin, "Da gaske nake, ba aikin ki ba ne, ba za ki taɓa mun yarinya ba." Wata dariyar takaici ta ɗan ƙwace mata, ƙarfin hali take kallo ƙiri-ƙiri, yana son nuna mata ya fita damuwa da Nana ne. Riƙo hannuwan shi Nana ta yi haɗi da faɗin, "It is okay, tana cire min wani lokacin." Girgiza ma Nanan kawai yayi, idanuwan shi gaba ɗaya na gefe kansa fiyaɗi da faɗin, "Lokacin bana nan ne." Bude baki ta yi za ta amsa mishi, Dr. Jana ta shigo ɗakin. Hankalin shi Fuad ya mayar kanta da cewar, "Wannan doka ya baku damar barin wanda ba doctor ko nurse ba ta taɓa mara lafiya?" Safiya ta kalla dan bata ma gane kan tambayar shi ba. Ignore him. Yana jin daɗin maganar shi shi kaɗai wasu lokutan. Idanuwanta ta ware mishi da ke nuna a shirye take ta biye mishi su kwashi 'yan kallo gaban Nana. Mayar da magana da yake shirin yi yayi kawai. Dr. Jana ta wuce ta zare mana na ruwan, ta cire abun daga hannunta, ta sa auduga tana danne wajen kamun nan ta sakar mana nan. Ai da sauri da ya kamo hannunta yana saka audugar ya danne mata da kanshi. "Sannu, sannu." Murmushi na da ta yi tana kallon yadda yake dakuna fuska kamar ma abun a hannun shi yake. Hakan kuwa yake ji har ran shi. Dr. Jana ta ce, "Please, ko ciwon kai take ji ku dawo da ita kaji." Kai suka jinjina mata su duka biyun, ta kalli Nana ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi ko?" Da murmushi fuskarta ta amsa da, "Amin, Anti Jana. Me ke damun ki?" Da mamaki sosai Dr. Jana ta kalli Nana. Sosai take jin mamakin tambayarta. Hakan yasa Nana faɗin, "Koyaushe kina mun hira har ki gama duba ni. Banda yau da safe da yanzu kuma. Kina kawo mun milkshake ko zuwa muka yi bankwana. So kawai dai wani abun na damun ki." Lumshe idanuwa Dr. Jana ta yi tana buɗe su kan Safiya. Allah ya bata yarinya mai tattare da baiwa kala-kala. Safiya ta ce, "Nana?" Hannu Dr. Jana ta ɗaga mata alamar babu komai. Tsakaninsu ne hankalinta akan Nana ta ce, "Eh, wani abu na damuna. Kar ki damu, I will be okay. Sorry, ban kawo miki milkshake ɗin ba ko? Kina so? Kina bi na okay?" Murmushi ta yi har haƙoranta suka fito. "Alright, na gode, Aunty Jana. Ki addu'a, komai mai wucewa ne tunda kina da lafiya." Wannan karan Fuad ne ya ware idanun shi kansa fiye da tambayar haka Nana take so. So smart kuma shi kaɗai ne ya kula. Kai ta ɗan rausayar gefe da nufin haka nake fama. Murmushi yayi da yake har a cikin zuciyar shi. Mountain ma Safiya, she is my daughter. Da ke nuna dole ta zama smart, wato ta biyo shi. Dariya Safiya ta yi da ta janyo hankalin Nana da Dr. Jana kanta, ta ɗan haɗe fuska. Miƙewa Dr. Jana ta yi ba ta ce musu komai ba ta fice. Rankwafawa Fuad ɗin yayi yana kama Nana yana ɗora ta akan kafaɗar shi. Dariya ta kama tana faɗin, "Ka sauke ni, zan iya tafiya da kaina." Girgiza mata kai yayi yana ƙara gyara mata zama a kafaɗar shi. "Princess ba sa tafiya da ƙafarsu ko?" Dariya take sosai. Safiya ke kallo tana tattara kayayyakin su cikin wata jaka. Ƙarasawa yayi yana ƙoƙarin ɗaukar jakar. Ta janye haɗi da watsa mishi wani mugun kallo. "Ba na so." Ɗan ɗaga kafaɗa ya alamar ma matsalar da ce wannan. Ya wuce ya buɗe ƙofar ya fita da Nana da ke ta mishi surutunta. Sauki ajiyar zuciya Safiyan ta yi, lokaci ɗaya ya shigo rayuwar Nana ya sace zuciyarta. Yanda ƴan uwan shi suka yi mishi ɗazun bai bata mamaki ba. Son shi baya bari a ga laifin shi, wannan a jininsa yake. Ɗaukar jakar ta yi da makullin motar ta da ya ajiye gefen gado, Nana ta bi bayan su. Tsaye ta same shi Fuad, Nana na kan kafaɗar shi. Bude musu motar ta yi, baya ya buɗe ya saka Nana shi ma ya shiga. Kallon shi ta yi ya wani kau da ido, ita za ta tuƙa kenan. Inda yake zaune nan Nanan za ta zauna. In tsarin bai mata ba ta dawo baya su koma gida. Su koma gaba. Ta ƙarasa shi. To, ta karance shi tsaf. Don haka ta zagaya ta buɗe motar ta shiga ta tayar da mota tana kana ta hau titi. A to masu saurare, za mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A wannan shirin na akan saukan fa ya ɗauko wani wuri.